Alaikum masoyana masu bibiyanmu ga YouTube. Ga wani dambe mai zafi wanda da yadda Allah da ikon Allah wanda zan kawo muku, wanda muka son duk wani mahalukin duniya wanda muke tare da shi, ɗan wasa da wani da ɗan wasa da wani ɗan kallo mai ra'ayin dambe, muna son ya hallara ranar Lahadi a gidanmu Diye Abuja. Don abin da sa wannan damben da zan yi na Abuja na wannan satin, ajo ne zan yi wa Soja na Mina. To za inda za a haɗu tsakanina da Soja, za mu haɗu tsakanina da Ɗan Liti, za mu haɗu Ɗan Liti, ɗan damben shi in sun ka haɗu da ni, zai iske Anas, zai iske 'yan damben Anas. Shi kuma Anas in ya shi kuma Ɗan Liti in ya iske Anas, ni kuma Soja zai taho da nashi 'yan dambe, za mu karabkiya da su. Sannan zan zo in ci, in ni gama da Soja na Mina, zan zo in iske Anas. Don hakan ga yanzu tsarin da annan muna yi, duk wani abu ya faru ga mai ƙungiyar gidan dambe, in dai abu ne ya same ka ko wani abu ya faru gare ka, shirye muke da mu taimake ka, shirye muke da ɗan uwanmu, ba mu koma yadda kai ko shirya ɗan uwanmu ka yi, in mun tabbata yana da gaskiya, bakin ranmu wallahi sai mun zo mun kama mai. Sannan yanzu ina batun abin ga shi ma Aminu Goje na Lagos, na ji ya kire ni, shi ma don Allah zai taho da 'yan dambe ne uku, shi ma zai zo da 'yan dambe ne uku a sa cikin wannan competition na taron nan da za mu yi na ran Lahadi, wanda gaba ɗaya za a haɗu ƙungiyoyi wanda za mu taimaki Soja na Mina. Soja na Mina yau ya kai shekara ɗaya bai dambe. To mu shi na muku muna yin damben namu, shi na muka son duk abin da an ka tara a ba Soja na Mina, shi ma a je ya samu abin da ya yi azumi. In ya yi azumi, shi kuma zai mu ƙara haɗa mai abin da zai je ya samu makaɗi nashi na kai ne ya aza dambe. Don hakan ga muke gaya ma mutane, ka zo da sau, ka zo da ƙarhinka, ka zo da fawarka. Wani wanga dambe da za mu yi na Soja na Mina, bakin rai yake gare mu. Ɗan Liti ya buge 'yan damben Anas, to zan dira wurin shi. In an ka buge 'yan dambe na, to Aminu Goje zai dira wurin Ɗan Liti da 'yan dambe ne. In 'yan damben Ɗan Liti ya faɗo hannuna, in ban buge shi ba, zai je ga na Soja. In na Soja bai buge shi ba, zai haɗo nau. Ba dambe ne za mu yi wanda kashe kama sai ɗan kallo ya gaji da kai ne ranar Lahadi ya hita. In Allah da ikon Allah da yadda Allah, cikin tsarin da mun ka ɗauko, duk wani mai gidan dambe da an Najeriya, duk wani mai gidan dambe da an Najeriya, ba mu koma yadda a taɓa shi ko a ci mai zarafi ko a ci mai mutunci. Amma in baka da gaskiya, ba mu hau shiga cikin lalurar rashin gaskiya. Kar ka je ka sai waya, ko ka je ka yi harkar sata, ko ka sai wani abin sata ga wani, ko ka sai kayan sata, ka ce ƙungiya za ta shige cikin lamarinka, babu. Amma in dai wani abu ne ya faru gare ka, to ƙungiya za mu yi tsaye, mu tsaya ma, mu ɗauki lauyoyinmu da komi, mu dira wurinka, kuma sai mun ga baya ga wannan mutum sannan za mu bashi. Don hakan ga abin da nake gaya ma mutane, yanzu ƙungiya ta haɗu, ƙungiya ta haɗu, babu wani matsala, babu wani cin mutunci. Shi yanzu wanda aka Katsina, yan kallon Katsina na to nan Abuja kallon dambe, ko wanda a Kano, yan kallon Kano za zuwa Abuja kallon dambe, ko wanda a Kaduna, yan kallo na zuwa kallon dambe Kaduna, ko wanda an Lagos, yan kallon Abuja za su tashi su tai Lagos kallon dambe. Sai dai in an yi a gani ga waya, wai wane ya buge wane, wane ya buge wane. Don hakan ga mun riga mun yi tsari namu na kanmu, mun taimaki kanmu, mun tsanna, mun ga wannan abu da muka yi, wata rigima da muka yi da wani ɓaci-ɓaci da aka yi, duk shirme ne, ya zama shirme. Don haka yanzu mun bari Ba a koma yi kuma insha Allahu ba a koma wani faɗa. Duk wani faɗa da ƙungiya zai yi da wani faɗa, ni ne mai sasanci, kuma ni ne wanda zan ja ma mutum kunne in ya ƙi yadda duk abin da ya faru gare shi ne. Wallahi muna iya rufe gidan damben shi, kowa ya shi. Wallahi ba wani mutum ne wanda ban iya rufe gidan dambe ne a Najeriya, babu shi wallahi. Dan kuma mutum na gaddama, ga hili ga doki, babu mun ba faɗa. Aminu Goje masoyina na, dan uwana ne. Aminu Goje ba zan fare ne, ni ba zan fare ne, ni dan uwana ne. Dan Liti mun haɗu da shi, dan wasa ne na ƙwarai, ni dan wasa ne na ƙwarai. Duk Najeriya kowa san Dan Liti ya kokowa, wanda duk Najeriya kowa san ana cewa Mamman Bashar zarumi ne, babu takobin da Mamman Bashar bai ciwo ba. Ni ko game ga harkar dambe, duk Najeriya in dai dambe ne an san Ali Zuma. To sai mu zo muna faɗa wa junanmu don shirme, don shirme ɗaya kawai mu zo muna faɗa wa junanmu. Kai, babu abin da a faɗa yau. Yau in lalura ta samu, in murna ta samu Ɗan Liti, in sheƙa da gudu in mai murna. In rashi ya samu Ɗan Liti, in sheƙa da gudu in nuna ɓacin raina rashi ya samai. In yau abu ya samu Aminu Goje, in tashi in hau jirgi ko in hau mota in tai Lagos in yo mai hikima in dawo. In abu ya same ni, Aminu ya hau jirgi ya zo wurina ya mai hikima. Duk inda ƙungiya take a Najeriya, ƙungiya inda ta dambe ta, inda ƙungiya ta dambe ce a Najeriya gaba ɗaya kaf, mai wani ƙungiya na dambe, daga kaji an ce ma Kano, za ka ji an ce ma Abuja, za ka ji an ce ma Lagos, za ka ji an ce ma Zaria. Tun tarihin dambe babu inda dambe yake irin Zaria da Kaduna. To don hakan ga wanga abu ba zuwa muka yi muna bugayya ba, kuma ɗan kallon wani gari bai tashi ta kallon dambe wani gari in ba ya je yawo garin nan ba. Sannan da maraice aka dambe. Yanzu ina mutumin Katsina zai hau mota zo har Kaduna kallon dambe? Ko koyo mutumin Katsina in ba ya zo Kano ba, ina zai zo gidan damben ya taho daga Katsina ya zo gidan damben Mamman Ɗanliti? To mu zanna lafiya, mu ruwa mu kan mu asiri. Wallahi duniya gabata da tabbas. In kai ne yau, wallahi ba kai ne ba gobe. Karka ce wai ko kana da lahiya, da lahiyarka, da lahiyarka da komi, a waye gari babu ranka cikin minti 2. Yanzu kamar magana gada na kai, cikin sakan ɗaya Allah na iya ansar rayuwata. To me za mu ce ma Allah? Kowa mu wallahi mu tsaya mu tsara kanmu, mu tsaya mu gyara kanmu, mu koma yadda muke nan da. Yau lalura in ta samu Ɗan Liti za gane ni. Yau in lalura ta samu ana zai za mu dire gaba ɗaya. Yau in lalura ta samu Fiyalu za mu dire gaba ɗaya. In lalura ta samu Ɓanɓarewa za a dire gaba ɗaya. In lalura ta sami Kano in Lagos za mu dire wurin Aminu Goje. Daga nan muka tashi mu hau jirgi mu je wurin Aminu Goje, mu hau jirgi mu dawo. Yau an lalura ta samu Soja na Mina, daga nan muka tashi mu tai Mina gaba ɗaya a taron mai a mai abin alheri a dawo. To yanzu an bari, yanzu an bari, mun bar wannan abu. Yanzu don Allah da Annabi, mu ɗan ƙungiya daɗi ne ba daɗi ne ba. Amma yanzu shirin ga da an kai, an ka shirya kowa da kowa, an shirya, ni na shirya kowa da kowa, babu wanda ka faɗa da wani. Wallahi yau in lalura ka yau a rayuwa na duniya, yau babu abin da a gare na rayuwata ta duniya kamar ranar auren Anas. Rannan za a gane cewa Ali Zuma namijin duniya ne, kuma Ali Zuma tare yake da Anas, Ali Zuma yana tare da Ɗan Liti, Ali Zuma na tare da Katsina, Ali Zuma na tare da Goji, Ali Zuma na tare da Fiyalu, Ali Zuma na tare da Bakuso. Duk wanda duniya wallahi lalura ta cin mai, muna masu gidajen dambe, manya-manyan masu gidajen dambe, Duk wanda lalura ta cin mai, wallahi tallahi kana kira na kai, wallahi duk da yau ka aza dambe ka kire ni ka ce, "Ali Zuma, ga lalura ta same ni, don Allah ina son ka zo gidana," wallahi dare na yi ina bi kuma zan jira gidanka da ikon Allah, kuma zan yi bakin gwargwado na. Don hakan ga abin nan da mun kayo da ana taimana ya Allah wadai, yanzu sannu sannu ga yana ana shirya, an riga an shirya. Yau kowa bai gudun wani, yau kowa bai gudun wani. Mamman Bashar bai gudun Katsina, bai gudun Tambuwal. Ali Zuma bai faɗa da wani. Duk wani mai gidan dambe wallahi babu wanda ya isa in faɗa da shi, babu shi. Don abin da ya sa ban faɗa da mai gidan dambe tun Najeriya, kai mai gidan dambe na hika sanin sirrin dambe don yi ne ni. To faɗa mi zan yi da kai? Sannan ni Abuja niki, Abuja niki. Ko kai kana Kano, ko kai kana Katsina, ko kai kana Lagos, ko kai kana, to mi zan faɗa da kai? Faɗa mi zan yi da wanda a Kaduna? Faɗa mi zan yi da wanda an Maraba? Yan kallo na ba gudana ba da na Maraba. Yau ɗan kallo na na iya zuwa Maraba kallon dambe, kuma yana aitowa Abuja. To ni duk da ɓanɓarewa ba ni da adawa da shi daidai da sakan ɗaya, don ya san aikin na ya ƙarfi ne game ga harkar dambe. In dai dambe ne, ba ni jin ciwon in ba ɗan dambe kuɗi, ba ni jin ciwo in sa duk abin da na samu zamana na duniya, duk abin da abin da agaran da abin da na samu da sunan da agaran da mutanen da Allah ya min, duk akan dambe ne. To mi zan ji ciwon wani? Wallahi ba ni hasada da kowa. In ni hasada da kowa, ban gode ma Allah ba. Ni Ali Zuma, in ni hasada da wani, ban gode ma Allah ba akan harkar dambe. Duk abin da Allah ka ba mutum yau ya bani game ga harkar dambe. To hasada mi zan ji daga gare ka? Don hakan ga na gode ma Allah, na gode ma jama'a, na gode ma kuma 'yan ƙungiya gaba ɗai da kowa yau ya ja jinin jiki ne mun haɗa kanmu. Yau kowa na zuwa wurin wani. Zan tashi in sheƙa da gudu. Dori in tashi ba ni zuwa wurin, ban zuwa wurin ɗan Liti. Sai dai in tashi, in ni tashi da kaga na buga abin ga, ban da wurin zawa sai Zaria wurin Anas. To yau da ɗan Liti da Anas na shirya su, ba a koma faɗa. Na shirya su, dama faɗa ni ba aiki na na ba, ni ban faɗa. Wallahi duk abin da kai min duniya, duk abin da ka yi mun kai faɗa da kai, mun kai buge-buge da kai, mun kai yanke-yanke da kai, an ka kai gobe ni na mance na faɗa da kai. Duk wanda a Najeriya kuma ya san haka, duk wanda kuma nake tare da shi ya san haka. Ni ba ni faɗa wai in riƙe mutum ko in yi mai abu ko in yi mai wani abu, a'a, ba Ali Zuma a haka nan ba. Don haka ku taho ajon ga na soja na Abdulsalamu, ku taho ajo ne Lahadi, mu ƙara mu tahi tafa inda muka mitin ɗin nan, a zanna a yi mitin gidan shugaba gaba ɗaya Ibrahim Ɗan Ƙwairo, inda muka mitin ɗin nan mai mitin. In kana da adawa da wani ko wani ya ci ma ci ma zarhi, nan take za mu sa ya yahe ma. Wani na ma kuskure, ka min kaza, ka min kaza, don Allah ka yahe min, na yahe ma, na yahe ma. Wanga taro da na haɗa shi na in Allah ya da ikon Allah ba a koma jin wani wata yaya ta ƙungiya, ba a koma jin wani ɓaci-ɓaci ga YouTube ko wani abu, duk sakarci ne. Don hakan ga kowa da gida ne, kowa da inda Allah ba shi wurin da zai ci abinci. To Allah ya baka wurin da zaka ci abinci, ka dogara ga Allah, kar ka dogara ga wani, ka riƙe Allah, shi ya baka. Da Allah ya anshe ma, ya ba wani kuma ka hankura. Allah ya ruha mana asiri, Allah taimake mu, ka sa mu tashi wannan ajo na soja lahiya lau. Kuma Allah ka hore mana abin da za mu bashi, mu danƙa mai ga hannu, shi ma ta ya samu makiɗin da bayan sallah ya ɗauko ya azana shi. Allah ya ruha mana asiri.